Yana ta yi can, sai ya fahimci kamar fa kamar ɗakin da yake cikin nan, kamar ɗakin yana rage girma.
To, yana matsewa.
Eh, sai dan basar da yana ɗan yawo, ya ɗan basar irin shi kawai imagination ne, ba haka ba ne. Can sai ya gane wallahi katangar nan fa ta matso kusa da shi nan ba. Sai ya basar yana ta yi, sai ya ji katanga tana zuwa, shi ya matsu ya ji an ce, "Me kake so?"
Eh, kuma sai ga katanga ya yi matse.
Sai ya ji katanga ta zo haka haka haka. Tun yana ji aka fara matse shi, aka fara aka matse shi, yana ta yi, sai kai matakin da yanzu ba magana.
Duniyar mu a yau mai tare da tashar talabijin ta Arewa a Yau, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a shirin Duniyar mu a Yau. Shiri ne da muke tattaunawa kowane mako inda muke duba lamuran da ya shafi duniya. Kana kuma kafin mu shiga cikin shirin muke ɗan kawo labaran da ya shafi barkwanci, ban dariya, domin nishaɗantar da al'umma. Shiri ne kuma da ni Hussaini Sani Babangida nake kasancewa tare da ɗan uwa abokin aiki
Garba Siraka.
Garba Siraka, barka da shigowa.
Masha Allah, Malam Hussaini.
A wannan mako za mu dubi akan batun da ya shafi lamuran duniya, musamman ma batun da ya shafi yaƙe-yaƙe, faɗace-faɗace, rashin tsaro da sauransu, wanda kaga ya zama wani abun ya maɗiɗi a kafafen sada zumunta. Wanda ya kamata yi magana akan matsalar tsaro, wanda ya san ma menene ma matsalar tsaro ya yi, wanda ma bai san me ake nufi da yaƙi, menene matsalar tsaro ba, kaga ya yi magana. Na san cewa akwai bambanci tsakanin war da kuma insecurity. Kaga kalmar ba ɗaya ba ce ba.
Bambanci.
To amma dai kafin mu shiga wannan batu, wace tsaraba ka taho mana da shi yau?
To, masu kallon mu da sauraron mu, kafin mu shiga cikin shirin tsundum, ma'ana ainihin hakikan abin da za mu tattauna, bisa ga al'adan wannan shiri mukan ɗan kawo wata shimfiɗa da za ta ɗan sa nishaɗi, muka yi dubi da yanayin da ake ciki. To, ni labarin da nake ɗauke da shi, wani bawan Allah ne, ka san yadda 'yan uwa suke yanzu, kowa da irin tunaninsa. Kuma mutane yanzu ana cikin wani yanayin da wuri haka kawai sai ka ga mutum ya dage shi sai ya yi kuɗi ko
To ai ana ga kamar shine mutunci yanzu, da za a baka da shi yanzu sai ka zama abun nuna.
To shi dai wannan bawan Allah mutum ne wanda ya matsu ya ga ya samu kuɗi kuma ko ta yaya. Duk inda yake tattauna da 'yan uwa sai a ce masa ka yi aiki kuma ka yi addu'a, ka fita nema, kada ya zama baka noma baka nema, domin zai zo ya zama ba sa banki kuma ba sa bankaɗe. To kaga an samu matsala. Tare da haka shi kuma da yake ya kasa haƙuri, sai yake ganin shi kawai ko maya ne. Sai wani yake ce masa, to ka san irin wannan sai dai irin masu abu za su baka wani sihiri ko wani abu.
A daidai dan kauce.
A ɗan sauka shoulder. Ya ce a shi fa ko menene zai yi.
Shi
Sai ya ce masa, to akwai wani mutum da yana nan wani ruɗaɗɗe wanda yake ba mutane wasu abubuwa, wanda akwai wani ɗan surkulle na aljanu da kaza kaza, amma matsalan kaza. Ya ce a shi kawai a kwatanta masa. Ya je ya samu mutum, ya ce gashi gashi. Sai mutum ya ce masa, to gaskiyar magana, wannan abun in aka yi shi kafin lokacin da zaka zo, kafin buƙata ta biya, za a shiga yanayi ko na tsorata ko firgici ko wani abu na halin ni yasu.
Firgici, Abu dai da aka zani irin in dai layi aka wuce to za a
To dole dama kuma sai an ga ba daidai ba.
Ba.
To saboda haka a cikin haka ne in ya haƙuri sai ya ji wata murya tana ce masa, to me yake so? Sai ya faɗa. Sai ya ce a shi ba wani abu. Sai aka ce zai iya ganin wani abu ya faɗo daga sama ko ya ga wata halitta ko wani abu. To wai shi sai ya ɓuya a ɗaki irin tun da ya yi an ce yin asarari ne. To ya zo yana ta yi, yana ta karanta wasu surkullensa, yana ta yi, can sai ya fahimci kamar fa kamar ɗakin da yake cikin nan, kamar ɗakin yana rage girma.
To yana matsewa.
Eh, sai dan basar da yana ɗan yawo, ya ɗan basar irin shi kawai imagination ne, ba haka ba ne. Can sai ya gane wallahi katangar nan fa ta matso kusa da shi nan ba. Sai ya basar yana ta yi, sai ya ji katanga tana zuwa, shi ya matsu ya ji an ce, "Me kake so?"
Eh, kuma sai ga katanga ya yi matse.
Sai ya ji katanga ta zo haka haka haka. Tun yana ji aka fara matse shi, aka fara aka matse shi, yana ta yi, sai kai matakin da yanzu ba magana.
Ba wai a wuce ji ba sai ake ne ba.
Ya matsa Sai can sai ya ce ya matsu ya ce, "Me kake so?" Sai ya ce, "In ji ne a sarari." Sai ɗakin ya koma baya kawai.
To duk wani wala
Ya sai tashi ya gudu kawai.
Gane cewa
Washe gari sai ya koma ya je samu wannan wanda ya sa shi wannan ringtone. Sai ce masa, to ya aka yi? Sai ce ai gashi gashi yana yi. Sai ce sai ji an matsi. Sai ce yau to ai aiki yana karɓa. Ya aka ƙara? Ya ce ai ranka daɗe, da na matsu na matsu sai ba abin da nake so illa in je ne a sarari. An ce me kake so? Na ce in ji ne a sarari. Ya ce kash, ai ka ɓata mana aiki, da ka ce kaza ne, da ka ce kaza ne, to zaka ga kazan kuma zaka je ka a sararin.
To sai ka tuna mini da wani labari da kace matsewa, ya ka tuna mini labarin wani mahaukaci. Wani irin taɓaɓɓe haka dai, mahaukaci dai. Sai ya shiga tsakiyar lungu shi ma, kaga ai lungu a matse take.
Wuri ne wanda kuma al'umma suna iya wucewa.
Suna iya wucewa. Da ya shiga lungu kawai Sai ya ɗan cire dorinarsa, irin dai dorina ta mahaukaci. In ka shigo tsakiya kawai sai ya ka da duka. Kai ka taho lungu ba wajen juyawa da sauransu kawai mahaukaci
Ba an kara ya ɗan baka a jikinka kan
ba wa mutane a jiki. A'a. Can sai soja ya zo wucewa, irin sabbin sojojin nan, ka san su kuma dama akwai zafin kan fitowa daga depot.
Akwai zafin
A soja ya zo ya kace, "Allah wai kar ka shiga fa, akwai mahaukaci." Sai soja ya cire bel. Da ya shiga cikin lungu, mahaukaci sai ya taso. Kawai soja sai ya ɗauki bel ya dinga cuɗe mahaukaci da bel. Mahaukaci ya samu ya fita shi a guje.
Bai samu ya masa dorina
samu ya masa dorina kwaɗai ba, sai je ya tsaya a bakin lungu. In ka zo wucewa ya ce, "Malam, kar ka shiga, akwai mahaukaci a cikin lungu." To dai masu kallon mu, kun dai shi wannan ɗan nishaɗantarwa ne. Bari mu shiga gadan-gadan kan maudu'inmu na wannan rana. Za mu tattauna akan matsalar tsaro. Garba Siraka.
Na'am.
Za ka ga kafafen yaɗa labarai na zamani ana ta yamaɗiɗi da wanda ya san meye tsaro, rashin tsaro, a'a menene insecurity ko insurgency, menene yaƙi. Kawai kowa zai shigo ya dagula kawai shi matsalar tsaro.
Sai a haɗe su.
Har wata aka taɓa hangowa cikin irin mata masu magana a kafafen yaɗa zumunta ɗin nan, tana magana ai idan za a kwatanta matsalar tsaron da yake faruwa a Najeriya da Syria ko abin da yake faruwa a Iran da sauransu, a Najeriya daɗi ake ji. Ta manta ba ta san menene ma matsalar tsaro, me kuma yaƙi. Can yaƙi ake, nan kuma muna fama da matsalar tsaro. Mu fara da abin da yake faruwa yanzu haka, garkuwa da mutane, Boko Haram, satar shanu, wane ne ne, faɗan ƙabilanci, duka gashi ya addabi ƙasa. Ya kake ganin girman wannan laifin?
Wato, Malam Usaini, kusan wannan magana da kai maudu'i ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma kusan shi ne abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya a ƙasar mu Najeriya, musamman arewa maso gabar nan da muke ciki. Abin da yake faruwa shine kamar yadda yanzu ita ta yi magana akan, na ga hiran da kake faɗa, wata tana ɗan alaƙa da abubuwa na harkan Hausa fim ɗin nan take wannan maganan. To gaskiyar magana shine abin ma bata ma fahimci ma menene rashin tsaro ba, domin shi yaƙi daban, rashin tsaro kuma da ake samu na wasu abubuwa da ya shafi ko wasu mutane da ake kiran su yawo rashin zaman lafiya ko kaza.
Rashin zaman lafiya ko wasu tsiraru su fito su fanɗare.
Wannan wasu fanɗararru ko wani abu. Shi yaƙi zaka ga yana faruwa ne maybe tsakanin wata al'umma da wata al'umma, kuma wani abu ne wanda watakila an shirya shi, an san ma yaushe za a yi shi. Shi kuma irin wannan wani abu ne da kana zaune ko a gidanka ko a shagonka ko a masana'anta ko wani waje ko akan hanya, sai kai karo da irin wannan, sai kai kicibis da shi.
Sai kai kicibis da shi.
Kaga yana da bambanci. Saboda haka idan muka duba, kusan gaskiya yanzu abin da ya shafi maganan safaran mutane, ma'ana ko in ce garkuwa da mutane da ake yi, kusan shine abin da ya addabe mu a arewacin ƙasar nan. Misali, wani mutum da na ga wata tattaunawa da shi akan wannan, wanda shi ya ɗaya daga cikin wanda ya samu jarabawa ya shiga Victim ne ya shiga hannun wannan mutane.
Victim ne shi ma.
A cikin maganganun da yake, yace ko maƙiyinka kar ka masa fatan ya shiga hannun wayannan mutane. To duk mutumin da ka je wannan magana, ka san ya san me ne.
Akwai abin da ya gani.
Yace daga cikin wahalhalun shine na farko tukunna abinci da za a baku wani dan wani loman wani abu ne na da safe, wai nan na dan kar ka mutu ne ka rayu, zuwa wani lokaci a sake baku. Duka kuma yanda ka san kamar dama sharaɗin rayuwar shine a ita dukan. Ya ce bayan akwai wanda ya gani a gurin, ana wani likita ne aka taɓa suka kama shi a wani waje. Likitan ya ce duk in gari ya waye za su kunna wuta, sai a saka hannunsa haka a cikin wutan. Ni na ga hiran da mutum a wani online TV ne. Ya ce idan wutan ya ci abin da ya ci, yana ihu yana komai, za a ajiye shi a mai da shi gefe, gobe a sake kunnawa. Haka aka rinka mar, hannun yana ci yana ci, hannun ya ragu sosai. A haka kuma sun nemi wannan kuɗin fansan, an ba su miliyan 15 kuma suka kashe shi.
Na lillahi.
Wannan wace irin rayuwa ne? Muna cikin wata ƙasa ne wanda waɗannan mutanen waya suke yi da iyalan waɗannan a kawo kuɗi. Amma yanzu duk wani babba, idan kana so ka gane akwai aiki a ƙasar nan, ka zagi wani babba ka gani.
Duk inda ka shiga za ka ga.
Inda kake cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Su wannan ke nuna maka cewa za ka gane, za ka kasa gane shin wai matsalar ma daga ina take ne.
akwai hannun biri a
Kuma da zarar ka ce akwai wasu mutane da suke da alaƙa da abun, kuma sai ka ga wai ana ta wani a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, kuma abu ne a bayyane. To shi harkar tsaro yanzu wani abu ne wanda ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafi lalle ne jami'an tsaro suna buƙatar a taimake su ta wajen ba su bayanan sirri da kuma nuna musu wani abin da ba a gamsu da shi ba da dai sauransu.
So saboda haka
To Alhaji Garba, mu duba wani abu da yake faruwa. Shin ma menene musabbabin faruwan wannan matsala na rashin tsaro? Idan muka yi waiwaye, duk da cewa shirin mako-mako ya zai riga zuwa masu sauraro, za mu ɗan duba kafin nan. In Allah ya bashi muna da Allah ara mana tsawon rai, sati mai zuwa sai mu ɗaura. Mu duba cewa menene asalin silan wannan matsala na rashin tsaro. Kamar yadda muka yi magana, akwai yaƙi, akwai matsalar tsaro. Wannan kalamai ne guda biyu: akwai war, akwai kuma insecurity. To in a process of war din ana iya samun victim of insecurity, saboda makamai za su sulale, kamar yadda ya faru kenan. Misali, asalin rigiman nan Afirka kusan ya fara ne daga yaƙin Libya da aka kashe Gaddafi. Makamai suka shiga, suka bazu a cikin al'umma, har nan yanzu Najeriya ya zama to muka shiga wannan matsala na rashin tsaro da kuma a iya cewa gazawa daga wurin gwamnati na daƙile ɗaukan matakai.
suka bazu a cikin
Abin tun yana ƙarami a magance shi, a gaza magance shi. To ina ga kamar yadda ka faɗi, za mu duba menene mafita in Allah ya kai mu a shiri na gaba. Sannan kuma me da me da me ya kamata a yi, wani irin rawa jami'an tsaron mu suke takawa ma wajen ganin cewa sun daƙile wannan matsalar tsaro, amma kuma wani irin cikas suke fuskanta daga wajen su mahukunta, bi ma'ana waɗanda suke riƙe da madafun iko? Kamar yadda ake ta zargin cewa, yadda kace ana zargin akwai wasu da suke da alaƙa da wannan da ba sa son wannan rigima ya ƙare, ya zama kamar hannun jari ko ATM ɗinsu. Me za ka ce kafin wa masu kallon mu, saboda a mako na gaba za mu ɗaura akan wannan?
To ka san babbar matsalar da muke fuskanta shi yau in jagorori, tunda muna cikin harkoki ne na demokaradiyya, duk shugaban da ya siyasantar da zaman lafiya, to dole a dinga samun matsala. Siyasantarwan shine ma'ana ya riƙa amfani da wannan a matsayin wani abu da zai bashi dama don cimma wata bukatarsa. Kar fa ka manta, duka addinan da muke practicing guda biyun nan, Kiristanci da Musulunci, babu wanda ya yarda cewa a salwantar da ran ɗan adam. Kuma dole ne daga cikin jagororin nan, ko kana wancan addini ne ko kana wannan addini. To ashe kuwa kaga idan dai ka kalle shi a babi na addini, ya kamata ya zama ka kiyaye rayukan kowane ɓangare ne.
Na'am, to Alhaji Garba Siraka, za mu dakata a nan. Masu kallo, da fatan za ku bi mu bashi a mako na gaba, za mu ɗaura mu ji menene ma mafita wajen magance wannan matsala. Sannan mu kanmu 'yan ƙasa, wani gudunmawa ya kamata mu bayar. Yanzu kan a madadin
Garba Siraka
da kuma wannan tasha ta Arewa a Yau da ta sahale ta bada dama mu kawo mai kallo da sauraro wannan shiri. Sunana Hussaini Sani Babangida. Na barku lafiya.